Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkamu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. To, a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rattaba hannu kan sabon daftarin kasafin kuɗin ƙasar.
Yes!
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da shirin noman rani a Sahara. Gwamnatin Kano ta dakatar da shugaban ma'aikatan jihar bisa zargin tsakuran albashin ma'aikata. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta fara yunkurin yankar wani abu daga albashin ma'aikatan ƙasar. To, yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rattaba hannu kan sabon daftarin kasafin kuɗin ƙasar da ya ƙumshi kirdadon ayyukan naira tiriliyan 54 da miliyan 99,000. Shugaban ƙasar dai ya rattaba hannun ne a shekaran jiya Juma'a a fadar mulki ta tarayya da ke Abuja, bayan amincewar da majalisun dokokin ƙasar suka nuna kan kasafin a ranar 13 ga watan Fabrairun da ya gabata. Wannan mataki dai ya zo ne bayan ƙarin da aka yi wa kasafin kuɗin na 2025 da asali ya kumshi ayyukan naira tiriliyan 49 da miliyan 7,000. Sai dai kuma tuni al'ummar Najeriya da dama suka yanke tsammanin samun kyakkyawar rayuwa ta hanyar shirya kasafin kuɗi, sakamakon yadda suka ce ko kaɗan ba sa gani a ƙasa sai dai a labari. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Jigawa da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya Malam Umar Namadi ya kaddamar da shirin noman rani a Sahara a jihar. Gwamnan dai ya kaddamar da shirin ne a ƙauyen Lallashi da ke yankin ƙaramar hukumar Mai Gatari, inda ya ce matakin wani abu ne da ke ɗamfara da aƙidar bunƙasa noma da kuma samar da abinci da ma ayyukan yi, musamman domin dakatar da kwararar jama'a daga ƙauyuka zuwa birane. Haka kuma ya ce shirin noman zai fara ne da kadada 10,000 a matsayin gwaji, kafin daga bisani a faɗaɗa shirin zuwa masarautar Gumel baki ɗaya. Shi kuwa kwamishinan ma'aikatar noma ta jihar Jigawa Alhaji Muttaka Namadi cewa yayi an bullo da shirin ne tun a tsohuwar jihar Kano a zamanin gwamnan Kano Audu Bako. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman domin gudanar da bincike dangane da zargin tsakuran albashin da ake wa ma'aikata a jihar. Wannan mataki dai ya biyo bayan koken da wasu ma'aikatan jihar suka yi ne cewa ba sa samun cikakken albashi, yayin da wasu ma ba sa samun albashin baki ɗaya. Tuni dai kwamitin ya gano wasu ƙusoshin gwamnatin Kano cikin badakalar, inda tuni gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shugaban ma'aikatan jihar har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun 'yan siyasa da laifin yin kwanci kan dukiyar talakawa a Najeriya, sakamakon bakar aƙidar sanyin kuɗi a dare ɗaya. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta ba da tallafin katan 250,000 na dabino ga al'ummar Kano da kuma wasu jihohin arewacin ƙasar. Ofishin jakadancin Saudiyan da ke Kano ne ya ba da tallafin ta hannun jakada Khalil, inda kuma ya bayyana dabinon a matsayin wani ɓangare na zumuncin Ramadan. Haka kuma ya bayyana aniyar gwamnatin ƙasar Saudiyan ta ci gaba da tallafawa al'ummar musulmin duniya, musamman ma a lokaci irin wannan. Sai dai kuma wasu musulmin na ganin bikin gwamnatin Saudiyan, musamman a ɓangaren ƙawancen da take da ƙasar Amurka, lamarin da musulmi da dama ke ganin ka iya cutar da musulunci da musulmi a watan wata rana. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta yi shelar muradin aiwatar da wani shirin yankar wani adadin kuɗi daga albashin ma'aikatan ƙasar. Wani mataki dai ya zo ne da tazarar kwanaki bayan kammala babban taron ƙasar da aka shirya domin nazartar makomar ƙasar a siyasance, inda da dama daga cikin ma'aikatan ƙasar suka ƙalubalanci matakin, yayin da wasu kuma ke goyon baya. Jamhuriyar Nijar dai ta shiga takun saƙa da ƙasashen duniya da dama tun bayan juyin mulkin da ya wakana ƙasar, lamarin da ake ganin ya taka muguwar rawa wajen makure ƙasar ta fuskar tattalin arziki. Kuda a baya bayan nan ma mahukuntan na Nijar na ta ƙoƙarin farfaɗo da wasu kamfanonin ƙasar sakamakon matakin da suke ci gaba da ɗauka na ƙyamatar baki, musamman ma kamfanonin ƙasar Faransa. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.